صبحا ومساء نتلوه، قد أفلح قوم حفظوه. صبحا ومساء نتلوه، قد أفلح قوم حفظوه وأطاعوه واتبعوه، فامتلأ القلب رياحين. وأطاعوه واتبعوه، فامتلأ القلب رياحين هذا القرآن.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A wannan lokaci da yammaci muna tsananin godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da jinjina masa da yabonsa irin yadda ya sawwaƙa gare mu yabo da ya dace da shi Subhanahu wa Ta'ala. Muna kuma tabbatar da salati ga manzonsa sallallahu alaihi wasallam, fiyayyen halitta, afdalul khalq, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Muna masu farin ciki da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙaddara rayuwarmu bayan azumtan wata Ramadan. A wannan lokaci za mu ci gaba kuma da sauran darussa waɗanda aka saba yi. Muna fatan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya azurta mu da ikhlasi, ya ba mu ikon aiwatar da abun da ya dace bisa daidai, ya nesanta mu daga abun da ba daidai ba. A daidai wannan lokaci, kafin mu je ga ko'ina a wannan fili mai albarka, muna godiya, muna addu'an alkhairi ga wannan gidan TV, Sunna TV, wadda yake yaɗa da'awa da kuma karantarwa daga gurare daban-daban na wanda malamai daban-daban, manyan malamai da kuma ɗaliban ilimi da ƙanana da manya, waɗanda suke yaɗa da'awa da kuma isar da saƙo zuwa ga bayin Allah musulmai domin karantar da su addinin musulunci da kuma tunatar da su abubuwan da ya kamata su tuna da kuma faɗakar da su abubuwan da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya wajabta musu a kansu da kuma musu gargaɗi bisa barin abun da, wato domin su bar abun da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya hane su. Muna godiya ga Allah, sannan muna addu'an alkhairi da kuma fatan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya tabbatar da digadigan waɗanda suka tsaya da wannan aiki a wannan gidan TV mai albarka, da kuma waɗanda duk suke da wanda suka assasa shi da waɗanda suke ƙoƙarin gudanar da duk ayyukan da ake gudanarwa wajen yaɗa wannan da'awa da kuma karantarwa daban-daban. Muna fatan Allah ya haɗa mu da su cikin lada. A ganin cewa yanzu muka fita daga watan Ramadan ba tare da jimawa ba cikin wa'innan kwanaki, ya dace yau mu duba darussa wadda suka shafi abun da al'ummar musulmai suka risko daga cikin wannan wata mai albarka.
Tunda wannan fili ne wanda yake magana akan mafi yawa yana magana ne akan alaƙar musulmi da Alƙur'ani mai girma. To ta hanyar ɗebo ayoyin Alƙur'ani ko kuma wasu daga cikin ayoyin Alƙur'ani ko wata aya daga littafin Allah da bayani a kanta kamar yadda malamai ko kuma naƙalto bayanan malamai akan wannan aya ɗin da kuma auna ta da rayuwarmu a yau, yadda muke gudanar da rayuwarmu a yau da yadda muke abubuwa don mu gane cewa muna tafiya daidai da wa'innan ayoyi ko kuma a'a muna da saɓanin tafiya. Domin Allah Subhanahu wa ta'ala ya halicce mu ne domin tafiya, wato aiwatar da abun da ayoyin Alƙur'ani suka umarta da kuma hannuwa daga abun da ayoyin Alƙur'ani suka hana. Haka kullum mukan so mu samu ko aya ko ayoyi mu auna su da rayuwarmu mu gani domin mu gyara in gurin da muke kuskure ne. Gurin da muka ga mun yi sa'a da dacen Allah mun miƙe, sai mu gode wa Allah, sannan kuma mu ƙara roƙon Allah ya ƙara mana ƙaimi wajen tafiya da ayoyin Alƙur'ani kamar yadda ya kamata. A Alƙur'ani mai girma ya yi umarni, ya kuma yi hani, ya kuma yi wasu bayanai domin al'umma su fahimci wa'innan bayanai. Kamar yadda Allah Subhanahu wa ta'ala, kamar yadda muka faɗi a baya cewa ba mu daɗe da rabuwa da wata mai albarka mai alhurma, wata na Ramadan, wadda al'umman musulmai suke riskan garaɓasa a cikin wannan wata na samun rahmar Allah, gafarar Allah da ‘yantawa daga wuta zuwa aljanna. To a irin wannan yanayi sai mu duba faɗin Allah Subhanahu wa ta'ala da ya ke nuna mana cewa watan Ramadan wato wani fage ne, wani fili ne na horar da bayin Allah musulmai domin su taka wani matsayi wato na imani. Bayan sun taka matsayi na imani, su taka matsayi na taƙawa saboda gwagwarmayar da za su yi a cikin wannan wata na ayyukan alkhairi. Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaykumus siyam, bayan a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce, ya ku waɗanda suka yi imani, an wajabta muku yin azumi kamar yadda aka wajabta waɗanda suke kafin ku. Hakan ko zai sa ko ku samu wato taka mataki na taƙawa. Allah Subhanahu wa ta'ala ya buɗe aya da kiran mutane da sifa ta imani, ya cika aya da zaburantar da mutane su taka matsayi na taƙawa, wadda taƙawa za mu iya cewa kamar yadda malamai suke bayyanawa shine mutum ya zamanto ya aiwatar da abun da Allah ya umarce shi bisa haske daga Allah Subhanahu wa ta'ala, sannan yana mai kwaɗayin lada a gurin Allah Subhanahu wa ta'ala, sannan kuma ya nisanci abun da Allah ya hane shi bisa haske daga gurin Allah Subhanahu wa ta'ala, sannan kuma yana mai tsoron azabar Allah Subhanahu wa ta'ala. To taka matakin taƙawa wani abu ne mai wahala, wadda duk wani taƙiyi mu'mini ne, amma ba kowane mu'mini ba ne taƙiyi. Kamar yadda duk wani mu'mini musulmi ne, amma ba kowane musulmi ba ne yake iya zama mu'mini. Wannan Allah Subhanahu wa ta'ala da ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, already ya kira mutane da cewa su mu'minai ne. Sannan ce kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. To an wajabta muku yin azumi kamar yadda aka wajabta waɗanda suke kafin ku, ko hakan zai sa ku taka matakin takawa, wato yin azumi da ayyukan alkhairi da ake a cikin watan Ramadan. Akwai abubuwa da yawa waɗanda suke na darussa waɗanda suke a cikin wata mai albarka, wata Ramadan, wadda an sanya mutane an kawo musu wannan wata ne don Gwagwarmayar ibada da za su yi a cikin wannan watan ya sanya su samu wani dama ko su samu wata dama ta taka wani mataki mai wahala. Domin almuttaqun ba su da shamaki tsakaninsu da Allah subhanahu wa ta'ala. Almuttaqun su ne mutanen da Allah ya yaye musu shamaki tsakaninsa da shi. Suna cikin aljanna, suna son ganawa da Allah, za su iya ganawa da Allah ko da yaushe, babu shamaki tsakaninsu da Allah subhanahu wa ta'ala. Suna iya a ganin Allah subhanahu wa ta'ala a kowane lokaci. Wannan saboda mataki da suka taka tare da taufiki na Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka ya zamanto idan an ce mutum zai taka mataki na taƙawa a Ramadan, ya nuna akwai wasu abubuwa da yawa waɗanda ya kamata ya sifantu da su cikin Ramadan da ma bayan Ramadan. Ya shiga cikin Ramadan da wasu abubuwa kuma ya samu wata tarbiyya a cikin Ramadan. Wato ya shiga cikin wata Ramadan, ya shiga cikin wata Ramadan da wasu sifofi na imani gwargwadon iya abun da yake da shi. Sannan ya samu wata tarbiyya da horarwa a cikin watan Ramadan wadda hakan ta kai shi ga ya taka wani mataki na ƙololuwa a cikin imani, shine matakin taƙawa. To idan ya fita daga cikin watan Ramadan, to shikenan ya kai wani level da ba zai koma kuma da baya zuwa ga saɓon Allah subhanahu wa ta'ala ba. Ba zai kuma koma da baya zuwa ga aiwatar da wasu abubuwa waɗanda Allah bai yarda da su ba bisa ganganci. Don haka ya sanya taƙawa takan samu zama a zuciyar mutum, ko mutum yakan iya cuɗanya da cewa da taƙawa har ya zama taƙiyyi shi kansa, sakamakon juriya da haƙuri akan ɗa'a wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda malamai suka ce as-sabr ɗin ana fassara shi da nau'o'in abubuwa guda biyu. Na farko, as-sabr ala ta'atillah. Mutum dole ya zamanto ya yi haƙuri bisa biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala da yake yi. Ko abu ya yi masa daɗi ko bai masa daɗi ba, in dai an ce umarni ne daga Allah a aiwatar, to alkhairi ne cikin abun. Shaiɗan ne yake iya raya masa abun har ya zama bai masa daɗi ba. Don haka as-sabr ala ta'atillah, sannan akwai as-sabr an ma'asiyatillah. Akwai kuma haƙuri ga barin saɓon Allah subhanahu wa ta'ala. Kowane ɗan adam yana da buƙatan haƙuri wajen jurewa ya bi Allah subhanahu wa ta'ala, ya aiwatar da duk abun da aka umarce shi. Sannan kuma yana da buƙatuwa zuwa ga haƙuri domin ya nisanci abun da Allah ya ce ba daidai ba ne, ya nisanci abun da Allah subhanahu wa ta'ala ya hana. Duk abun da Allah subhanahu wa ta'ala ya hana, in ba mutum ya yi haƙuri ba, ya jure ba, yana iya samun kansa cikin abubuwa da yawa wanda Allah ya hana amma shi yana aikata su. Amma haƙuri shine zai sanya mutum ya jure, ya haƙura, ya dage, ya bar abun da Allah ya ce ya bari. Lura da wannan, mu a daidai wannan lokaci wadda ba mu rabu da Ramadan wani nisan lokaci ba, wato ba mu jima da mu rabuwa da Ramadan ba, ya kamata mu auna kanmu da kanmu da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala ɗin nan cewa la'allakum tattaqun. Wani mataki muka taka a cikin watan Ramadan? Salloli na nawafil da aka yi ta yi, yaya suke? Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Sallah tana hana mutane faɗawa cikin ɓarna, tana hana mutane faɗawa cikin abun da bayi da kyau, abun ƙyama, abun da ba a so. Duk wani jami'a anwa'il munkar, sallah tana iya hana mutum faɗawa cikinsa. To idan ka lura da Ramadan, za ka ga cewa bayan an yi sallan farilla akan yi sallolin nafilfili, musamman da daddare. Akan samu mutane mafi yawa sukan yi sallah wajen raka'a 10, kawai ƙari akan abun da suka sallata na farilla bayan sallan isha. Bayan sun sallaci isha a matsayinta na farilla, bayan sun sallaci asuba, azahar, la'asar, magriba, isha a matsayin salloli na farilla, akan same su da daddare sun tsaya suna nafilfili. To wa'innan nafilfili da aka ƙara sama da abun da aka saba yi a sauran watanni, wani za ka samu ya yi Abunan salatun rawatib, ya yi nafilfili duk da ake yi kafin da bayan sallolin farilla, musamman wasu wanda aka ayyana su. Ko misali kafin azahar da bayan azahar, kafin abunan la'asar da bayan magariba, da bayan isha da kafin asuba. Wannan duk suna daga cikin gurare wanda ake yin nafilfili waɗanda ake tara su zamanto su ne rawatib, nafilfili da ake yi. Wasu sun yi wannan a Ramadan bayan farilla, bayan sun yi rawatib, sunanun rawatib, sannan kuma a lokaci guda sun ƙara da nafilfili na ƙiyamun layl. To irin wa'innan mutanen kusan duk musulman duniya a yanzu mafiya yawa kowa sun wulga da wannan irin yanayi ɗin ba tare da jimawa ba, wato Ramadan ya fita daga cikinmu. To a daidai wannan lokaci muna so mu auna me muka risko daga faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ina muke a yau, sannan me muka risko, sannan ina muka zauna, ina muke kai, me muke kansa? Shin mun taka wani mataki na taƙawa? Mun taka wani mataki na ibada? Mun taka wani mataki na sifantuwa da imani, hatta sifantuwa da taƙawa a cikin wannan wata sakamakon gwagwarmaya da muka yi na nau'o'i na ibadu? Ibadar Ramadan kusan kullum ne, tun daga farkon wata har ƙarshensa kullum ne kawai sai mutum ya yi azumi. Sannan wani irin azumi muka yi? Domin Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sifanta yadda ake yin azumi, kuma ya yi ta yin bayanai ta yadda azumi zai zama kyakkyawa, yadda zai zama karɓaɓɓe a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Malamai sun yi istinbatin hikimomi da tsare-tsare da dokoki daga maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, waɗanda wa'innan bayanai da ya yi sallallahu alaihi wasallam su suke tabbatar da azumi zai iya zama karɓaɓɓe a gurin Allah subhanahu wa ta'ala matuƙar mutum ya kula da wa'innan bayanai na manzo sallallahu alaihi wasallam. A lokacin da muka fita daga wannan wata, to a ina muke a yau? Ma'ana addu'o'i da muka yi, da salloli da muka yi, da azumi da muka yi, da infaq da mafi yawa jama'a suka yi, da duk abun da jama'a suka yi, menene suka fahimta bayan Ramadan a irin wa'innan kwanakin? Shine a magabata dai suna wulgawa da Ramadan su yi ayyukan alkhairi, hatta jihadi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi yaƙuƙuwa a cikin watan Ramadan. Mafi girman jihadi, mafi wato yaƙi wanda babu wanda yake da muhimmanci cikin yaƙuƙuwan musulunci gaba ɗaya tun zamanin annabawan farko har zuwa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, babu gazuwar da ta kai gazwatul Badar, a gazwat Badar al-Kubra. To amma ita ma cikin Ramadan aka yi ta. To duk wa'innan abubuwa sun yi su domin riskan rahmar Allah subhanahu wa ta'ala da kuma taka wani mataki. Mu kuma zamaninmu yanzu mun samu damar an yi azumi, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. To menene yake natijar abun da suka faru cikin watan Ramadan? Me muka gano ko me muka leƙo? Sannan me muke gani tattare da rayuwarmu a yau? Addu'o'i da muka yi, ayyukan alkhairai da muka yi, me muke ganin su? Akwai abubuwa wanda suke alamomi na karɓan aikin bayi, wadda yawanci aikin mai aiki na alkhairi lokacin da ayyukansa suka karɓu a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Misali sallah allati tanha anil fahsha'i wal munkar, sallah da take hani ga alfasha da munkar, lokacin da ta zama karɓaɓɓiya ne take zama tanha anil fahsha'i wal munkar. Ba kowace sallah da mutum ya yi ta a yadda ya ga dama ba, a sallan da ya yi ta bisa tsari da koyarwar manzo sallallahu alaihi wasallam da cika dokokinta da yadda ya kamata, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sifanta sallarsa. So idan aka yi wannan, sannan tana cike da ikhlasi, ƙashin bayan da zai sa a karɓe ta. Na farko ikhlasi, sannan kuma an yi ta irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar. In babu ɗaya daga cikin biyun nan, akwai matsala. Haka kuma shi ma azumi, haka kuma dukkan abubuwa da muka yi, sai ya zamanto mun yi abun ne domin Allah subhanahu wa ta'ala kaɗai, sannan mun yi abun ne bisa koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
To sai mu duba mu ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ce ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. La'allakum tattaqun. Sannan al-iman shine sifa na buɗe aya din. Sannan khitamin ayan shine at-taqwa. Menene ya kamata mu duba, kuma sannan in mun duba me muka gano muka riska, kuma ina muka tsaya, ina muka je? Shine sallah da aka yi, azumi da aka yi, nawafil da aka yi, fara'id da aka yi, sun hana mu ayyukanmu na yau da kullum na saɓon Allah kafin shigowar Ramadan, ko kuma yau mun sake dirawa mun koma inda muka fito. Kafin Ramadan ya zo, ba shakka muna da kurakurai, muna aikata wasu abubuwa daban-daban. Ramadan ya zo ya same mu. Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana cewa ya kawo Ramadan ne, ya wajabta mana shi ne a matsayin kira da yi na cewa sifanta mutane da imani, sannan kuma sai ya nuna abin da yake so a zama da matakin da yake so a taka. To shine muke so mu duba a daidai wannan lokaci. Idan muka duba rayuwarmu sai muga cewa kamar mun kusa mu koma abun da da muke yi na kurakurai da saɓo da ganganta ma saɓo kafin Ramadan, to kamar su sun dawo kuma yanzu bayan Ramadan. To idan saɓo sun dawo bayan Ramadan, wadda kafin Ramadan ake yin su, sannan Ramadan ya faɗo tsakiya, wadda shi kuma Ramadan ayan Alƙur'ani tana nuna mana mu'minai sun shigo Ramadan, sannan sun taka mataki na taƙawa daga sifar imani sun ci gaba har zuwa mataki na taƙawa, saboda abin da yake tsakiya, abin da yake tsakani shine yin azumi da aka yi. Kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Yin azumi da aka yi, azumtar wannan watan da aka yi na Ramadan, ya sanya mu'minai sun ci gaba daga mataki na imani har ma sun kai matsayin mataki na taƙawa, sun zama almuttaqun. To in ko daga mataki na imani sun taka mataki na taƙawa, wasu malamai suna cewa at-taqwa an taj'ala bainaka wa baina azabillahi wiqaya. Shine at-taqwa shine mutum ya sanya tsari, shamaki, tsari tsakaninsa da azabar Allah, shine taqwa. Wasu suna cewa wa idza bahathta ani taqi wajadtahu rajulan yusaddiqu qawlahu bi fi'alihi. Wasu kuma suna cewa at-taqwa in an ce ma wani taqi shine alladhi yusaddiqu qawlahu bi fi'alihi, da ya tsaya yake karantawa, yake karantarwa, yake aikatawa. Ana da karatu da aiki ba sa rabuwa. Don haka ya gwama karatu da aiki, ya gwama karantarwa da aiki, wannan shine taqi. Wasu suna cewa a taqwa kamar yadda aka faɗi ta tun farko, wato mutum ya yi imtithalin awamirillah subhanahu wa ta'ala min haythu ta'a, yana ta'an Allah subhanahu wa ta'ala cikin duk abin da ya umarni, ala nuri min Allah yarju rahmatallah. To wannan idan muka tara dukkan abubuwan da malamai suka faɗa akan taqwa, to za mu ga cewa wanda duk ya kai mataki na taqwa to fa yakan zamanto ba zai kuma faɗa kuma cikin saɓo da ganganci ba. Ya riga ya wuce wannan fagen. Faɗawa cikin saɓo da ganganci ya wuce wannan fagen. Idan mace ce, faɗawa cikin saɓo da ganganci, misali ta hanyar tafiya ba sifa ta addini ba, ta hanyar zaman gida ba a tsari na addini ba, ta hanyar fita waje ba a tsari na addini ba, ta hanyar yaɗa wasu abubuwa ba a tsari na addini ba, duk wannan in ta wulga da wata Ramadan ta kuma samu damar azumtan wata Ramadan tana mai imani da miƙa wato da ƙaunar lada a gurin Allah subhanahu wa ta'ala, tana mai ikhlasi, to za a samu duk wa'incan abubuwa na saɓo da gangan sun yi bankwana da ita kenan. Domin idan zuciya ta zama ta zuciyar taƙi, to asali saɓo bisa ganganci ba za ta iya aikata shi ba ne. Amma saɓo bisa kuskure, wannan dama dole kowane ɗan adam ya zamanto wato mai kuskure ne. Kullu bani adam khata'un khairul khata'in At-tawwabun, ko kullukum khata'un wa khairul khata'in at-tawwabun, wallahu a'lam, aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Idan har mutane suka taka matakin takawa, to maganar saɓawa Allah da gangan wannan sun riga sun wuce shi. Sai dai saɓawa Allah bisa kuskure, nan kuma a bisa lokuta lokuta, a matsayin mutum ɗan adam ajizi, ba kullum kuma yana mai kuskure ba. A'a, yana iya saɓawa Allah kuskure bisa kuskure a lokuta bayan lokuta, wato lokaci lokaci. Mafi yawan lokutansa su ne ayyukan alkhairi, mafi yawan lokutansa ayyukan da Allah subhanahu wata'ala yake so, mafi yawan lokutansa biyayya ga Allah subhanahu wata'ala, ba sabo ga Allah subhanahu wata'ala ba. Sannan wannan sawa'an namiji ne ko ta mace, wanda ya kai wannan mataki ya zamanto ya sifantu da irin wannan sifa, to shi da saɓawa Allah bisa ganganci sun yi bankwana, domin ya riga ya san girman Allah subhanahu wata'ala, ya san matsayin Allah subhanahu wata'ala, ya san sunayen Allah subhanahu wata'ala, ya san ma'anoninsu, ya san sifofin Allah subhanahu wata'ala, ya san irin cikarsu da bunƙasarsu. Wannan ya sanya ba zai saɓa wa Allah bisa ganganci a lokacin da ya wulga da wani wata da ya horar da shi tsawon wata guda, ana horar da shi daga wani guri zuwa wani guri, daga wannan ɗabi'a zuwa waccar ɗabi'a, daga wani hali zuwa wani hali, don ya zamanto cikakken mai imani har ma ya taka mataki na taƙawa. To lalle ya zama wajibi a kanmu mu duba mu ga tsakaninmu da Ramadan yadda muke kusa-kusa yanzu, me muka yi, sannan wannan sifa ta taƙawa da Allah subhanahu wata'ala ya sako mana Ramadan don mu wulga mu riske ta, mun riske ta ko kuma yaya? Ma'aunin aikin namu shine ayyukan saɓo, muna nan muna yin su da gangan. Idan akwai ayyukan saɓo bisa ganganci, to akwai matsala a rayuwa. Saboda haka wajibi ne mu kula da wannan. Wannan shine abu na farko da ya kamata mu fara dubawa, musamman a lokacin da muka azumci watan Ramadan ya wulga. Wallahu ta'ala a'lam. Insha Allah ta'ala, saboda lokaci za mu dakata a nan, sai lokaci na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
هذا القرآن بأيدينا، هذا القرآن بأيدينا، صبحا ومساء نتلوه، قد أفلح قوم حفظوه. صبحا ومساء نتلوه، قد أفلح قوم حفظوه وأطاعوه واتبعوه، فامتلأ القلب رياحين. وأطاعوه واتبعوه، فامتلأ القلب رياحين. هذا القرآن، هذا القرآن بأيدينا.
All across ocean and land,